Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shahararriyar channel ɗin tamu. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon novels ɗinmu. Mai ni kuma Aisha Musa zan jagoranci karanto muku shi. Saboda haka kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masu saurare, ku biyo ni domin jin me littafin Ciwon So ya ƙunsa. Bismillahirrahmanirrahim. Ciwon So, babi na farko. Wannan nasarar da na samu ba tawa ce ni kaɗai ba. Nasara ce gaba ɗaya ta club ɗinmu. A bisa ƙoƙarin da coach ɗinmu yake yi. Na gode. Anta Amarya ta yi murmushi zuciyarta fes. Tana kallon yadda ɗanta yake jerawa 'yan jarida da suka tsare shi da tambayoyi amsoshinsu. Ta kowane gefe ɗaukar sa hoto suke kamar za su cinye shi. Coach ɗinsa na zaune daga dama, sai kuma shugaban ƙungiyarsu da ke zaune a hannunsa na hagu. Dukkansu fararen fata ne banda ɗanta. A hankali ta ɗauke kai daga kallon ƙatuwar plasma ta kalli agogon GMT da ke tsaye a yalwataccen falon da aka ƙawata da kayan alatu kamar ba za a mutu ba. Yunƙurin tashi ta wanda hakan yayi daidai da shigowar kira a iPhone ɗin da ke hannunta. Sai da ta ƙara faɗaɗa fuskar ta da murmushi, sannan ta amsa kiran ta kai wayar a kunnenta. Mommy, anti, an tashi lafiya? Alhamdulillah. Abi yana gida tare da ke? Yanzu zan tashe shi. A haba anti, tsakani da Allah ba ku kyautawa a ce ya kai har wannan lokacin yana bacci. Na tabbatar da aurensa ake, Sauban ba zai kwana a ko ina ba sai tare da shi. Idan ma ya kwana wani gurin ba zai kai yanzu ba a ce baya kusa da Abi. Ƙarfe 1 na dare ya sauko garin nan jiya, kuma kin san yana tare da gajiya, amma yanzu zan tashe shi. Shi yasa ya kwana a gurinki, ya san da a gidana ne bai isa yi wannan baccin ba. Ammi ta faɗa cike da rashin jin daɗin da ya bayyana a fuskarta. Dr. Zainab da ke zaune gefen ta ta taɓa baki. Ba zan ƙara tsawaita zancen ne kawai Ammi. The more you talk the more anti za ta bar shi ya ƙara samun bacci. Sai a ɗaura auren ma a gaba ta ce ta manta ba ta tashe shi ba. Duk abin da Dr. Zainab take faɗa, Anti Amarya tana jinta domin tana zaune ne dab da Ammi. Murmushi kawai anti sai ta kashe wayar ta miƙe tsaye ta nufi upstairs. Ƙofar farko ta fara turawa, a hankali ta shiga ɗakin da ke cike da sanyin AC. Duhu ne ta ko'ina kamar ba safiya ba. Wutar ɗakin anti ta fara kunnawa, haske ya cika ko'ina na ɗakin. Can bakin gado ta hango ɗanta kwance ya yi rubda ciki, idonsa a rufe. Ƙarasa ta yi kusa da shi tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Hannu ta kai ta taɓa gashin kansa a hankali. A take ya buɗe fararen idanuwansa da ke nuna alamar ba bacci yake ba ya kalle ta. Ta ɗan ware ido still, murmushinta na shimfiɗa a fuskarta. Ba bacci kake ba? Ya maida idon ya rufe yana amsa mata. Na kasa bacci. Na yi zaton kana bacci ne shi yasa ban tashe ka ba. Yau fa auren Sauban, ko ka manta? Ya dago ya kalle ta. Oh, saboda shi na dawo jiya, remember? Amma yau ina jin kamar ba zan je ba. Anti ta saka hannunta a yalwataccen gashin kansa tana shafawa a hankali. Ranar yau rana ce mai muhimmanci a rayuwar Sauban. Rana ce da ba lallai ne sake maimaita irinta ba. A matsayinka na amininsa ya kamata ka kasance tare da shi. Anti ta faɗa sannan ta miƙe tsaye ta nufi closet ɗinsa ta buɗe. Wata tsadaddan gizna ta ɗauko ta ɗora masa a saman gado. Na riga na shiga ɓangaren mai martaba na bari na shiga ɓangaren mai martaba na samo maka hula mai kyau. Tunda kai ka watsar da al'adarka ta saka kayan Hausawa. But make sure kamin na dawo ka shirya. Narjis za ta kawo maka breakfast yanzu. Ya sako daga kafafuwansa ƙasa yana girgiza kai. No anti, ba zan iya cin komai ba a yanzu. Jiya ma da ka dawo baka ci komai ba, yanzu kuma ka ce ba za ka karya ba? Abi, shin ba kai ka faɗa min komai zai wuce ba? Ya sauke kansa ƙasa yana murmushi da ke nuna tsantsar baƙin ciki da damuwa a tare da shi.
Zai wuce, anti, komai zai zama labari, amma hakan ba yana nufin ƙaunar Zara ta fita daga zuciyata ba. San Zara ya aure ni kuma na auro anti. Ina rayuwa ne kawai saboda santa yana raye a tare da ni. Daga lokacin da ƙaunarta za ta bar jini na, a lokacin ne zan nisanta da rayuwa. Na yadda komai zai wuce, amma ba da san Zara ba. Ya miƙe tsaye, nufi windows ɗin ɗakin, ya buɗe curtains ɗin da suka tare glass door da ke ɗakin, wanda hakan ya bawa rana damar hasko ilahirin ɗakinsa. Anti ta juya a sanye ta fice. Bakinsa ya cika da iska, ya soma busarwa a hankali. Sannan ya juya ya shiga bathroom ɗinsa kamar wanda ake tilastawa haka yayi wanka, ya fito ya nufi dressing mirror. Tsayawa yana kallon kansa yana murmushi. Zara, kin tuna a irin wannan ranar ni ango ne, ina sanye da fararen kaya, ke kuma kina a ɗayan ɗakin ana miki kwalliya. Kin kira ni a waya kika tambaye ni wani kalar kaya ka saka Abi, sai na faɗa miki fararen kaya na saka, gashi ma ana fesa min turare. Kika yi min dariya ki mai daɗin sauraro, kika ce, "I can't wait to see you, ango na." Abi ya juyo da sauri yana kallon anti da ke riƙe da sabuwar hulan mai martaba. Zara ta daɗe da mutuwa, ka saka wannan a ranka, ka buɗe zuciyarta ka buɗe zuciya gaskiya ta shiga, ka karɓe ta. Wasu hawaye masu zafi suka sauko masa. Zara tana raye anti, tana nan tare da ni. Ya saka hannunsa yana nuna sautin zuciyarsa. Sunkuyawa ta yi a hankali ta ajiye masa hular, sannan ta sake kallon kyakkyawar fuskarsa da hawaye ke zarya. Ta juya ta fice ba tare da ta sake ce masa komai ba. Tana tura ƙofar ɗakin ta nufo downstairs. Tana saukowa a hankali, hawaye soma taruwa a idonta. Allah ya sassautawa yaron nan, ka kawo masa ɗauki. Cikin rashin jin daɗi ta sako downstairs ta nufi dining. Narjis da ke cikin aikin haɗa ma yayanta breakfast ta kalli ‘yar uwarta Aisha, sannan ta kalli mahaifiyarta. Anti, Anta Amarya ta kalle ta cike da damuwa. Aisha ta yi sauri ta ajiye wayar hannunta, ta taso ta nufi anti cike da kulawa. Me ya faru, anti? Abi ko? Narjis ta tambaya, sai anti ta ɗaga mata kai, hawaye na sauko mata. Ban taɓa ganin wani mutum da zuciya take matuƙar tausayinsa kamar Abi ba. Duk lokacin da wani abu zai same shi, no matter how little is, abin nan sai ya cije ni sosai. Ta ja kujera ta zauna, sannan ta kalli Aisha. Da ina ganin kamar hankalinsa ya kwanta, komai ya wuce. Amma da wannan da yayi tsakanin jiya zuwa yau, gaba ɗaya ya canja, kamar yana ƙoƙarin fita hayyacin sama. Domin a yanzu har magana yake da kansa, abin da bai saba ba. Anti, ina jin kamar auren da Sauban zan yi ne ya saka shi shiga wannan yanayi, dole zai tuna da ita. Narjis ta faɗa tana ɗaukar breakfast ɗinta. Sai Aisha ta miƙa mata hannu ta karɓa. Kawo, bari na kai masa. Ba musu Narjis ta sakar mata, ta ja kujera kusa da Anti Amarya ta zauna. A hankali Aisha ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Sai je yana gyara rigar shaddar da ke jikinsa. Tsaye ta yi tana jiran ya ƙarasa sannan ta shigo. Kallon ta yake yana murmushi, gaba ɗaya Zara yake gani ba ƙanwarsa Aisha ba. Yana tuna lokacin da ta taɓa shigowa ɗakinsa, ta same shi yana ƙoƙarin saka ainihin rigarsa ta suit. Sai ta tsaya tana kallon ƙirjinsa, sai da ta gama kallon sa ya ɗaga mata gira ɗaya. Sannan ta juya ta yi ihu tana faɗin, "Subhanallah, na yi mugun gani." Ta fita ɗakin da sauri. Murmushi ya mai sauti ya juya ma Aisha baya, hakan yasa ta kira sunan shi. Abi ya juya da sauri, wanda hakan ya yi daidai da dawowar hayyacinsa. Arba da ya yi da Aisha ya saka shi ɗaga kanshi sama ya busar da iskar bakinsa. Sannan ya sauke kan ya kalli ƙanwarsa. Abi ya nufi gefen gadonsa ya zauna. Sai ta nufi wani ƙaramin tebur ta ɗora, sannan ta kusa da shi ta zauna. Abi, yawan tunanin da kake shi ke jefa ka cikin damuwa, damuwarka kuma tana shaƙar mu. Ya kalle ta yana haɗe yawun bakinsa. Ba kasa mantawa da Zara ne ba. A take idon Aisha ya cika da ƙwalla. Mu kanmu mun kasa mantawa da ita. Zara mace ce mai fara'a, mai son mutane, babu ruwanta, kowa nata ne. Zara ba su da matsala da kowa, tana da ban dariya, bautarta, sakarcinta, shagwabarta duka abin burgewa ne. Babu wanda zai zauna da ita ce baya son ta. Balle kuma kai da so ya shata layi a tsakaninku. Ba abu ne mai sauƙi ba, mun sani. Amma Abi, ana sassautawa rayuwa.
Saboda a samu nutsuwa da sukuni. Ko dan saboda mu da mai martaba ka tausaya mana. Abi, kai fa babban mutum ne, ɗan ƙwallon kwando da babu na ukunsa a halin yanzu. Idan ka shiga wani hali zai taɓa kariyar ka, kuma wasu za su ji daɗi, mu kuma mu shiga damuwa har a yi mana dariya. Ya kalle ta yana murmushi tare da kai hannu ya riƙe hannunta. Na taɓa ganin wata ƙanwa mai son yayanta wanda suka haɗa uba ɗaya ba kamar yadda tawa ƙanwar take suna. Ban tana ganin matar uba mai son ɗan mijinta ba kamar yadda anti take suna. Murmushi ta kwantar da kanta a kafaɗarsa cike da ƙanwar ɗan uwanta. Ko da rana ɗaya ba ta taɓa ɗaukar Abi uba kaɗai suka haɗa ba, tana masa wani irin so da take jin kamar anti amarya ce ta haife shi. Yanzu dai ka tashi ka karya, sai ka tafi gurin Sauban, na san yanzu yana can yana ta jira. Tana rufe baki wayar Abi da ke vibration ta fara ruri. Alamar kira. Da sauri ta tashi ta nufi wayar ta ɗauka. Sauban ne? Abi ya faɗa yana nufar inda ta ajiye masa breakfast ɗin. Hello ango, ta faɗa bayan ta ɗaga kiran ta kai wayar kunnenta. Ki faɗa wa yayanki ya kyauta. Gani nan zuwa ango, breakfast yake yi. Okay. Ta katse wayar. Abi ya juya riƙe da mug ya kalle ta. Ya katse? Ta ce eh. Ta ƙarasa kusa da shi ta miƙa masa wayar, sai ya karɓa. Ya saka aljihu ya miƙa mata mug ɗin. Ya nufi gurin da jerin turarukansa suke, ya ɗauko wani expensive perfume ya fesa, sannan ya juya ya ɗauki babbar rigarsa ya saka. Aisha ta yi saurin ɗaukar hular da ta gani ajiye ta miƙa masa, sai ya karɓa ya saka. Wow, masha Allah. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji na da ya halicci wannan kyakkyawar sura. Murmushi yayi, shi kansa ya san zai yi ma kayan kyau, domin bai yarda tufafin za su masa kyau ba, sai dai shi ya yi musu kyau. Domin da zai shiga gasar kyau ta mazan duniya, babu abin da zai hana shi yin na biyu, shi ma kuma idan bai ci na ɗaya ba. A hankali yake gyara daidaituwar tsayuwar agogon hannunsa na miliyan 2.5. Kar ki ce wa anti ban ci komai ba, ki zauna a nan ki cinye komai, sai ki ce mata ni na ci. A brother please. Ta daga masa kai don dole ba don taso ba. Murmushi yana tuna yadda ya taɓa saka Zara yin haka, sai dai ita bata rufe masa asiri ba, sai da ta faɗa a anti bayan ta cinye komai. Ajiyar zuciya ya sauke ya nufi ƙofar ɗakin, ya buɗe ya fita yana murmushin da ke ƙara masa kyau, haiba da kwarjini. Wow, masha Allah, anti ta faɗa tana kallon yadda yake sakowa kamar wani ango. Narjis, je ki ɗauko min key mota na, ya faɗa yana ƙarasa sakowa. Narjis ta miƙe tsaye da sauri tana yaba yayanta, ta nufi upstairs ɗin da ya sauko. Idan ka fita ka fara zuwa ɓangaren mai martaba ka gaishe shi. Oh, yanzu sauri nake, ba zan iya zuwa ba. Haba Abi, wai sai yaushe za ku fahimci juna ne kai da mahaifinka? Sai yaushe? Ya daga kafaɗinsa yana ƙoƙarin ganin bata bashi laifi ba. I don't know, ba rana ba wata ba shekara. Aunty, kin san he don't love me, he hates me and you hate him too. Aunty ta ƙarasa masa kalmar da ya riƙe ya kasa ƙarasawa. Oh, how would I hate my own biological father? I admit that I mean to say. Kuma idan ba son kike mood ɗina ya lalace na je gurin ɗaurin auren nan da ɓacin rai ba, mu bar maganar nan please. Cike da damuwa anti ta ce shikenan, amma ka yi min alƙawari idan ka da zaka je ka gaishe shi. I promise, ya faɗa sannan ya miƙa hannunsa ya karɓi key ɗin da Narjis take miƙa masa, ya nufi ƙofar fita daga ƙaton falon. Fuskarsa babu yabo babu fallasa. Fuskarsa babu yabo babu fallasa. Zara Fox, wata duniyar ke matacciya ce, a duniya ta kuma ke rayayya ce. Rayuwar da za ta raya tawa rayuwar, za mu kafa tarihi a duniya Zara. Za mu zama wasu mutane abin kwatance, za mu rayu mu gina wata alƙarya mai cike da iyalai masu alfahari da mu. Murmushi na yi, Allah ya nuna mana wannan ranar din. Amin, ya furta sannan ya ɗora kansa a wuyana, hannayensa zagaye da cikina ɗan wata 7. Limshe ido na yi ina mai da numfashi a hankali, wani sabon farin ciki na ratsa ni.
Tabbas a wata duniyar ni matacciya ce, a duniya ta kuma ni rayayyiya ce. Rayuwa mai cike da albarka da kuma tarin farin ciki. Hannuna na ɗaura saman hannun mijina ina shafawa a hankali. Baka siyo mana komai ba yau? Zan fita na bar miki fruit ai, ya faɗa har lokacin kansa na saman kafaɗata, ya lumshe ido yana ta shakar ƙamshin turaren humrar da ke jikina. Oh, ai fruit ne ba kayan ƙwalama ba. Kuma ni yunwa nake ji, abin da na girka ba zan iya cin sa ba. Ya buɗe idon ya juya daga kansa, daga jikina, ya juyo da ni ta yadda zan fuskanci kyakkyawar fuskar mijina. A saboda me? Kina nufin tunda na fita baki ci komai ba? Maƙociyata ta aiko min da shinkafa da wake, na ci amma tun 12 p.m. fa. Ba ki son tuwon samo ne? Kai ka ce sai an tafasa ruwa ake girkawa, shine na tafasa ruwa na kwaɓa garin sai na dama shi kamar kamu, sai ya zama kamu bai yi tuwo ba. Na faɗa a shagwaɓe, murmushi ya yi saka hannayensa biyu masu albarka, ya riƙa fara albarka, ya riƙa fara kuma kyakkyawar fuskata. Haka za mu yi zaman aure baki iya girka komai ba Zara? ‘Ya'yan da suka tashi a gidan masu kuɗi, ‘yan hutu suna son suna wannan rayuwar da rashin iya girki su ma kuma wasu. Amma ke da kika tashi a irin familin mu a ce komai kika girka sai ya lalace? To ai mama ce bata koya min ba. Na sake faɗa ina ɓata fuska kamar ya taɓa na fashe masa da kuka. Ƙiriniyarki ai ba za ta bari ba mata koya miki ba, amma za mu koya sun za mu iya ko? Na daga masa kai sai sumbaci goshina, ni kuma na yi ma kaina masauki a ƙirjinsa ya rungume ni. Bari na siyo miki wani abu ki ci sai na ɗora mana wani tuwon. Kin ji? Ai tuwon bai yi ba shine ni kuma ban yi miyar ba. Da na ga bai yi ba kawai shi yasa ni ma kuma ban yi miyar ba. Ok, to bari na ɗora mana shinkafa zaki ci ko? Eh, amma a saka ƙwai. Ya lalaba aljihunsa sai ya ɗora bakinsa a saitin kunnena ya raɗa min. Ina da ƴan canji yau, har da kifi zan siyo na saka miki. Na rungume shi ina ƙaunarsa, ina jin ƙaunarsa na ƙaruwa a zuciyata. I love you Din, love you more baby na. Ya faɗa min sannan ya sake ni. Na zauna a saman kushin shi kuma ya fice daga falon. Bana jin akwai wata mace da mijinta yake son ta kamar yadda Din yake so na. Ban yadda akwai wata macen da ta fi ni soyuwa a zuciyar mijinta kamar yadda sona ya shiga zuciyar nawa mijin ya nemi tsaftataccen guri ya zauna ba. Ban jin akwai wata mata da take son mijinta kamar ni Zara nake son nawa mijin. Hakika ni Zara na yi dace da irin mijin da mata da yawa suke mafarkin samu. A tsawon shekara da wata 4 da muka kwashe a tare, ko da rana ɗaya Din bai taɓa ganin laifina ba. Idan ma ya gani baya taɓa nunawa. Idan kuma na yi masa ba daidai ba, zai fahimtar da ni cikin kwanciyar hankali da hikima ta yadda zan fahimta. Abifu yana shigowa falon Sauban ya miƙe tsaye da sauri suna kallon juna cike da ƙauna irin ta abokantaka. Abi na mamakin yadda kalar shaddar su ta zama ɗaya, ɗinkin ma iri ɗaya, hular kansu ce kawai ta bambanta. A'a, ya aka yi muka saka tufafi ɗaya? Sauban ya yi murmushi ya nufi Abi yana faɗin. Anti ta ɗinka mana. Rungume juna suka yi. I know you will make it. Welcome home, Dude. Abi ya yi murmushi. Congratulations, Dude. Happy marriage life. Allah ya baku zaman lafiya. Amin, thank you. Ka yi kyau ango. Abi ya faɗa bayan sun saki juna. Ai dole na yi kyau. Ango ne ni fa yau. Abi ya yi murmushi ya nufi wata ƙaramar kujera ya zauna. I need something to eat. Ban ci komai ba since my last flight. Hi, Sauban asks sai ya ɗaga kafaɗunsa yana ɗan taɓe baki. Just. Bari na kira a kawo maka wani abu ka ci. Better, ya furta tare da saka hannunsa a aljihu. Ya ciro wayar sai soma dannawa. Sauban ya kira wayar ƙanwarsa sai da wayar ta kusa yankewa sannan ta yi picking. Hello yaya? A samo ma Abi wani abu ya ci. Yaya, wanka zan shiga amma za na aiko ta ta kawo. Ya katse wayar ba tare da ya ce komai ba. After like 10 minutes wata kyakkyawar budurwa ta shigo falon ɗauke da plate ɗin masa waina. Ta nufi inda Abi yake ya duka ta ajiye masa. Tana ƙoƙarin miƙewa tsaye, Abi ya ɗago cike da ƙasaita ya kalle ta. Sai ta miƙe tsaye tare da idanuwansa. You are pretty. A tsakanin furucin da kuma ganinsa sai ta rasa wane ya fi Wanne ya fi bata mamaki? Thank you, Abi. Ya gyara zaman idanuwansa a fuskarta. Do you know me? You are famous, waye bai san ka ba? Sauban ya amsa masa. Juyawa ya kalli Sauban kamar ya juyo ya sake kallon yarinyar from head to toe. I heard if I told you I like you. Murmushi ta juya ta fice daga falon. Sauban kallonsa kawai yake da mamaki. I heard if I say like her. Abi ya faɗa ba tare da ya kalli inda Sauban yake zaune ba. An mata engage. Sai a lokacin ya kalle shi. Ai ba san yadda za ka yi convincing ɗinta ta so ni ba. Ba son ka ne matsalar ba, I'm sure tana son ka. Rusa engagement ɗin ne matsala. I had the differences da Zara ce da sai ta zama min yarinyar. Da Zara ce da sai ta sama min yarinyar. Point of correction. That the problem? Baka da magana sai ta Zara. Eh, she's me, I'm her. Oh, she's her, you are her. Stop fooling yourself. Abi ya ɗora kafaɗarsa ɗaya saman ɗaya. Na tuna wata rana za mu yi wasa kuma tana son gani, sai ta ce min, "Abi, ka tafi da ni." A tausa gidanku ba za su bari ba, sai ta ce ka sace ni. Zan baka lambar mama na, ka kira ta ka ce ta baka miliyan 10, sai ka ɗauke ni mu tafi. Idan muka da sai ka ce ka rage mata ta ba da 10,000. Idan ta baka sai ka sake ni. And you did? Sauban ya tambaya, sai ya girgiza masa kai yana murmushin takaici. Oh, amma da na san wannan ranar za ta zo da zan rayu babu Zara a kusa da ni, da na sace ta na aure ta. Ci abinci please. Sauban ya faɗa yana kallon abokinsa. Ko kaɗan baya son Abi na tunawa da rashin Zara saboda ya san abin zai yi affecting ɗinsa sosai. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni.